Barkanku da zuwa wannan tasha tamu da muke bayani akan abubuwa da za su amfani jama'a, abubuwan da suka shafi intanet. To, yau za mu yi bayani ne akan babban matsalar da tafi damun jama'anmu ta hacking na Facebook da ake yi. To, kamar yadda kuka sani, shi Facebook wani platform ne wanda muke chatting, muke karanta labarai, ake abubuwa da yawa a cikinsa, suna da yawa. Har kallo ana yi, za ku ga ana saka bidiyoyi, ana komai. So majority dalilin da yasa ake hacking ɗin account ɗin mutum, mutum zai ce ya buɗe account for more than 5 years ago, shekara 5 ta wuce, wani ya ce shekara account ɗinsa 10, wani ya ce shekara account ɗinsa kaza ma, amma rana guda sai ya tarar an rufe mai account ɗin. To, akwai wasu abubuwa da zan faɗa muku wanda in dai kun kula da su, gaskiya account ɗin mutum ba za a rufe shi ba, zai yi shekara da shekaru yana cikin kwanciyar hankali ba tare da an rufe shi ba. To, ya kamata kuma ku ɗan ba da hankali. Idan da mai biro da takarda, ya kamata ya samu biro da takardar nan ya ajiye ta domin ya ji wasu hanyoyi ake bi domin kare kai daga hacking na YouTube. Ma'ana ina magana akan Facebook, ko kuma mutum ya yi accessing ɗin account ɗinka, ya buɗe shi, ya dinga chatting a ciki. Ta inda za ku ga ana scamming ɗin mutane, sai mutum, kamar misali ni yanzu na san misali akwai Mr. A da Mr. B, abokai ne, sai Mr. A ya zo ya samu Mr. B kawai ta Facebook ɗinsa, sai ya ce, "Wane ya, akwai wata harka fa da ake samun kuɗi fa." To shi ma ya san Mr. B ɗin wataƙila ƙaninsa ne ko wani surukinsa ne, ya san ba sa irin wannan harkar wasa da shi, ya san tunda ya gaya mai abu irin wannan abu ne na amfanuwa, abu ne na ƙaruwa. Sai ya ce mai, "To ai shikenan, to ai ba matsala, turo min account number ka, ba ni text ɗin BVN ɗinka, ba ni text ɗin ATM ɗinka, ai ba," ko kuma ya ce, "Turo min username ɗinka na Facebook." To duk wannan dalilan ne zai sa a yi hacking ɗin account ɗin mutum sakamakon kana ganin wanda ka sani ya ma magana. Magana ta farko ita ce, kar wani da ka sani ya zo ya ce maka ka ba shi username ɗinka da password ɗinka na Facebook zai buɗe maka wani abu. No matter how, whatever case it may be, kar ka yarda ka ba wa mutum username ɗinka. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a guji zuwa a yi login ɗin username a kan wayar wani. Zan ƙara maimaita wata magana. Abubuwan da suke sa a rufe wa mutane account ko a yi wa mutum hacking account sun fi miliyan. Za mu dinga bayanin su kaɗan, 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 kaɗan a shirye-shiryenmu na gaba. Yau za mu yi magana ne akan illar sakin username a wasu gurare da suke unsecured. Ma'ana aka ce unsecured, ana nufin gurin da yake da matsala. Ka guji zuwa wayar abokinka ka yi login, ka bi mai login ɗin a kai. Na ɗaya kenan. Zan koya muku ta inda ake yin login ɗin abu a wayar mutum da kana fita daga abun bai isa ya ƙara duba abunka ba, in dai ba screen recorder ya saka a cikin wayar. Zan mana wannan bayanin. Na ɗaya kenan. A guji saka username a wayar wani kuma ka bar mai username ɗin a ciki. Na biyu kuma shine kar mutum ya turo maka link ko kuma a ɗauko maka wani hoto ingantacce, wani hoto mai kyau ko wani interested abu, sai a ce maka ga link nan, ka bi link ɗin nan domin ka ga wannan hoton. Kana taɓa link ɗin, sai a ce maka saka username ɗinka na Facebook sannan ya baka dama ka buɗe. Babu wani abu na Facebook da suka ce maka wai ka je ka fara saka username ɗinka. Duk wani abu nasu a iya website ɗinsa suke. Kar mutum ya baka username ko wani abu ya ce maka ka yi login da Facebook ɗinka ka yi. In dai abun ba legit abu ne ba, ka san abun mai kyau ne, duniya ta san shi. Wani sabon abu ne aka ƙirƙiro, duniya ta sani. Amma kawai wani hamagon website a kawo maka shi a ce ka je ka yi login ɗin username ɗinka na Facebook a kai, domin idan ka yi login ɗin username ɗin zai baka dama ka je ka shiga wannan hoto ko wannan bidiyo, to gaskiya abu ne mai matsala. Domin duk wanda ka je ka saka username ɗinka da password ɗinka a kan wannan ɗinsa, a kan website ɗinsa, to shi fa yana da dashboard da duk wani abu da aka shiga website ɗinsa zai gani. Zai ga username ɗinka da password ɗinka da ka yi amfani da shi gurin buɗewa. Directly zai baka dama ka je ka yi abin da za ka yi. Zuwa gobe jibi da ya ga ya samu traffic da yawa, da ya yi duba sai ya ga da wane da wane ga username ɗinsa, ga password ɗinsa na Facebook, sai kawai ya je ya canja. Sai ya ce sai ka bashi miliyoyin kuɗi sannan zai baka username ɗinka. To ta haka ake gaskiya. Idan muka riƙe wannan sirri guda ɗaya, zai rage mana raɗaɗin kulle mana account da hacking ɗin account ɗinmu. A shiri na gaba za mu yi bayani akan wasu hanyoyin.
Amma yau mu kula saboda abun da yawa, kaga karatu ne yana da yawa, bai kamata a ce mu yi shi lokaci guda, wani zai iya mantawa. Wannan kamar yadda na faɗa muku, za ka iya rubuta a takarda. A guji zuwa wayar wani a yi log in unnecessary. Idan ta kama za a yi login, a dinga bibiyan mu, za mu koya muku ta inda za ku yi log in hankali kwance ba tare da wata matsala ta faru ba. Akwai yadda za ka shiga wayar mutum ka yi log in, ka yi abin da za ka yi hankali kwance, in ka fita mutum bai isa ya ga history ba. Ana yi duk a waya ne saboda ita kwamfuta mutum ne ya yi ta. Don haka mutum ya san yadda zai mata manipulation da duk abin da yake so. To, wannan shine shirin namu na yau. A jira shirinmu na gaba ta inda za mu yi bayani akan wata hanyar da za a bi a kare kai, domin hanyoyin suna da yawa, illolin suna da yawa, amma kaɗan daga ciki kenan. Za mu yi muku bayani a ciki. Amma dan Allah kar ku manta, wanda bai subscribing ba ya yi subscribing domin ya ga shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun ɗora. Sannan idan da dama za ku iya sharing link ɗin wannan bidiyo namu idan ya amfanar da ku, domin wasu ‘yan uwa su ma su kula su gane cewa wace hanya ake bi domin kare kai daga hackers na YouTube. Mun gode, mun gode, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.